To fa, babbar magana. A yanzu haka fa Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya yi wata shahararriyar waƙa, wanda a taƙaice za mu iya ce muku wannan waƙa Naziru Sarkin Waƙa da ya yi ta, kamar irin wannan rana yake jira ya ci mutuncin Dauda Kahutu Rarara, wanda abin da ya ma za a iya cewa ya dace, musamman abin da Dauda Kahutu Rarara ya yi a kwana-kwanan nan. To amma mai sauraro, a yanzu haka dai za mu iya ce muku Dauda Kahutu Rarara fa ya ɓallo kan ruwa, inda a yanzu haka tabbas za mu iya ce muku Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya faɗi munanan kalamai akan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, saboda rashin ilimin da ke damunsa ya sanya yake fitowa ya zagi duk wani wanda yake ganin cewa kamar bai da daraja a idonsa, wanda kuma rashin ilimi ne ya sanya yake zagin malamai da ma dai sauransu. Inda idan ba ku manta ba, a kwana-kwanan nan ya fito ya yi wata waƙa mai suna "Malam Ya Yi Rawa", ma'ana dai ya fito ya faɗi mugayen maganganu akan Sheikh Isa Ali Pantami, wanda tabbas sanin kanku ne cewa fa Sheikh Isa Ali Pantami furofesa ne kuma mai ilimi, malami, wanda a taƙaice za mu ce muku idan aka danganta shi da Dauda Kahutu Rarara, Dauda Kahutu Rarara ba komai ba ne a harkar ilimi, wanda zan iya ce muku ma ya fi Dauda Kahutu Rarara komai da komai, ba ma za a haɗa su a tsakaninsu ba. Amma kuma Dauda Kahutu Rarara ya zo ya masa irin wannan cin mutunci, wanda a yanzu haka Naziru Sarkin Waƙa ya fito ne domin ya wanke wa Sheikh Ali Isa Pantami hawayen da yake kwarara a fuskarsa, inda ya fito ya yi kalamai da kuma waƙoƙi na cin mutunci ga Dauda Kahutu Rarara, inda a cikin waƙar ya bayyana cewa zai saki waƙoƙi kashi guda biyar. Wannan ita ce kashi na farko, wanda a taƙaice za mu iya ce muku Dauda Kahutu Rarara dai ya fara taɓo wa kansa abin da ba zai iya jurewa ba, domin a taƙaice za mu iya ce muku shi fa Dauda Kahutu Rarara in dai a kan harkar siyasar Bola Ahmed Tinubu ne, babu wanda ba zai iya zagi ba, kuma babu wanda ba zai iya tankawa ba. Wanda idan ba ku manta ba, a lokacin da aka kama mahaifiyarsa ma a shekarun baya, sai da ya fito ya nuna cewa akwai tsaro a ƙasar nan tamu ta Najeriya, wanda kuma sanin kanku ne cewa kawai ya yi haka ne domin ya ƙara samun guri a wajen shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, wanda dama da taimakon Dauda Kahutu Rarara ɗin shi kanshi Bola Ahmed Tinubu ɗin ya ci wannan zaɓe. To amma mai sauraro, me za ku ce akan wannan lamari? Domin za mu iya ce muku wasu suna ganin cewa fitowar takarar da Sheikh Ali Isa Pantami ya yi kamar ba daidai ba ne, amma ni kuma ina ganin cewa wannan takara da Sheikh Ali Isa Pantami ya fito shi ne daidai,